أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
محمد وآل محمد.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kafin mu ci gaba, bari mu ɗan isti'izari kan cewa saƙonmu watakila bai iske wasu ba da yawa, shi ya sa ma aka samu wannan jinkiri na rashin farawa da wuri. Wannan kuma ɗabi'a ce ta yau da kullum. Muna ba wanda ba samu labari ba haƙuri, gaban wanda suka same shi a ƙurarren lokaci su ma dai muna ba junanmu haƙuri da kuma rashin fara da wuri ɗin kamar da aka sani. Ita wannan munasaba ko ma munasabobi na harkar nan baki ɗaya munasabobi ne na addini. Munasabobi ne na addini. Munasabobi ne na addini. Wato rayar da su rayar da addini ne. Barin su ko sakaci da su to kuma sakaci da addini ne. Domin faɗar a'imma alaihimus salam cewa rahimallahu man ahya amrana. Allah ta'ala ya taimaki, ya rahimci wanda ya rayar da wannan al'amarin a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, domin shi ke rayar da addinin baki ɗaya. Idan ya zama ‘yan uwa aka yi sako-sako da shi, to ma'ana an yi sako-sako da addini, kuma da haka shi addinin sai ya zama ainihin wato ya yi rauni. Ba addinin ke rauni ba sai a ce wa addinin musulunci ya lalace, ba addinin musulunci ke lalacewa ba, a su musulmi ne suke lalacewa, domin su ke riƙe da addini. So in muka raya shi addini, to mun raya addini, mun raya munasaba. In ko ba mu yi wannan ba muka yi sakaci, to kuma abin zai shafi addinin baki ɗaya. To muna fatan Allah maɗauki sarki ya mana ta goma shi. To wannan munasaba na wafatin ita Sayyida salamullahi alaiha, wanda mafi yawa akan ce wafati, to shikenan wafati, amma dai shahada ce. Wanda ake cewa wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, to lalle shi ma dai shahada ce. To kuma ya kamata a ce akwai wadataccen lokaci wanda za a yi jawabi dai gwargwado, ko da yake ita Sayyida a zama irin wannan, ko da zama nawa za a yi, ba za a iya hallale wasu al'amura ɗin ba, sai dai kawai a ɗan taɓa abin da ya samu, kuma ya zama tunatarwa, kuma ainihin haɗuwa ɗin ta zama ibada, sai ya zama Allah ta'ala kuma ya ba mu ladan wannan ɗan kaɗan ɗin nan da muka yi, ya ba mu kuma mai yawa, saboda luɗufinsa da ainihin wato yalwar gafaransa da soyayyarsa ga ainihin wato bayansa da ya halitta. To wafatin Sayyida salamullahi alaiha, to dama dai wani abu ne wanda ta riga ta sani, wanda waɗanda suke karanta tarihi su ma suka sani, ko kuma wasu abubuwa da ake gani. To bari mu ɗan rage magana ɗin ta yadda za mu iya kai ga abin da muke so mu kai zuwa gare shi, cewa ita dai mahaifinta ya yi shahada a gabanta tun daga rashin lafiya ɗin, da kuma ma kafin nan waɗanda suke ma gidansu zagon ƙasa. A lokacin ba za a iya bayyana zagon ƙasan ba miraran, saboda ga manzon sallam raye, so daga ba za a iya yi ba. Amma duk da haka Allah ta'ala sanar da shi munafukan ɓoye da munafukan bayyane, duk manzon su ya sani. Su ma wasu sahabbai sun san wa'annan. Kuma duk abin da aka yi ma annabi an yi maɗiyarsa. Haka ne ko? Yawwa, damuwan manzan Allah damuwanta, farin cikin manzan Allah farin cikinta. Kuma manzan sun ya gaya mana cewa Fatima bid'atun minni, yankin tsoka ta ce. Kuma domin ya yi ma al'umma kan da garki da kuma take-take wanda suke da wannan take-taken, yake cewa wanda ya so Sayyida Fatima salamullahi alaiha to ya so manzan Allah, wanda ya kyautata mata Ya kyautata ma manzan Allah. Wanda ya munana mata ya munana ma manzan Allah. To don haka ita wata alami ce ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi nufin wanzar da zuriyar manzan Allah ta daga jikinta ko daga tsatsanta. So da haka wannan baiwa Allah, duk da cewa ba mu ida sanin ta ba, amma ɗan wannan abin da muka sani to ya gwada mana wace ce ita. Sannan kuma a wannan lokacin ba wanda ba san cewa ɗiyar manzan Allah ce ba, kuma darajojinta da falalolinta da sunayenta da yadda manzon sun yake mu'amala da ita har yanzu ya daɗa gwada matsayinta ga al'umma. Duk da an rufe abin da aka rufe, an hana mana jin abin da ya kamata mu ji, an hana mana sanin abin da ya kamata mu sani, to gwargwadon ɗan abin da ma waɗanda suke da tunani dangane da ita, to ko su abin da suka rawaito, to ya ishe mu musan cewa lallai wannan baiwa Allah ba ƙaramin baiwa Allah ba ce, kuma akwai sirrin Allah tattare da ita, kuma akwai manufa da Allah ta'ala ke nufi da ita. Ballantana ma in ka koma gidan manzan Allah, to za ka ga abubuwa da yawan gaske. To ta rayu a irin wannan na sanin halin da mahaifinta ke ciki, na sanin halin da mijinta yake ciki, da sanin halin da ita kanta take ciki, kuma tana sane da irin waɗannan abubuwa ɗin. To lasiya ma bayan wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to kafin yayi wafati ya kira ta, ya mata sirri, ya sirranta mata, ya ce mata, to na ganki bayan wafati na kina ta kuka, kina ta kira na, amma ba wanda zai amsa maki. Wato bayan wafatin manzon ta je kabarin manzon Allah ta yi ta kuka. Bilhassali ma mutane da suka ce ta dame su da kuka, ta fita daga garin, ta fita daga gidan, domin gidan akwai mujawaran mutane. Sai suka ce malta bar Madina, ta tafi can wani wuri can bayan gari ta yi ta kukanta. Aka je aka gina mata wani ɗaki, ta koma can sai ta je ta yi ta kukanta. Wannan wani abu ne wanda yake ba mutum ɗan adam ba zai sawwala wannan ba. To kuma tun da ku an yi, to lalle waɗannan da suka ce ta dame su da kukan mahaifinta, to kuma lalle ya gaya maka ko su wane ne. To ya mata wannan ta sirri, shikenan sai ta yi kuka. Ya ce mata, to amma ki haƙuri, ke ce kuma za ki zama farko wanda zai riske ni a gaban hadarar Allah ta'ala gobe kiyama, ma'ana ke ce cikin zuriyata wacce za ta fara iske ni a lahira. Sai ta yi dariya. To wannan ya sa mutane suka yi ta bibiyanta mai manzon sun ya gaya mata ta yi kuka, mai ya gaya mata kuma ta yi dariya. Ta ce ba za ta faɗi wannan ba, ba za ta faɗi wannan ba. To ta faɗi wannan ne bayan manzon sun ya rasu, ya ce to ga abin da ya gaya mata, kuma ko abin da ya faru ɗin kenan. To kaga wannan tsangwama ce ta hana mutum ya yi kukan mahaifinsa, har ma a fidda shi daga garin manzansa, garin mahaifinta. To ta je ta yi kukanta, wanda suka taya ta kuka sun taya ta kuka. To bayan wannan abin da manzon sun ya bata tun yana da rai, kuma kowa ya sani, kuma ta yi amfani da wannan abin, misali Fadak, gonarta, gona ce babba da manzon ya bata, kuma kowa ya sani, tarihi ya sani, mutane kowa ya sani, kuma ta fara aiki a wurin, kuma ta fitar da ainihin amfani da sadaka da kyauta da menene daga wannan gona. Ashe wasu suna nan suna kallo, suna jira, ban babanta ya fita suka ƙwace wannan gona. Allah ta'ala ya hana manzan Allah ko annabawa da 'ya'yan manzan Allah cin zakka saboda ƙoƙarin kare mutuncin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin idan ya ce a ba da zakka, sai aka ba da zakka, sai yana cin zakka ɗin sai ya ba 'ya'yan shi, me za a ce? Za a ce ainihin wato ya tara dukiyoyin mutane ya rarraba ma 'ya'yansa. Sai Allah ta'ala ya haramta musu zakka. Amma kyauta, zakka da sadaka ya ce kar a yi wannan.
Amma kyauta a ba manzan Allah kyauta, ko nawa kake so ka bashi, ka bashi, kyauta ce ka bashi. Tunda ku kyauta ka bashi, to zai ba wanda ya ga dama, domin kayansa ne, ba zakka ce ta ainihin wato wacce jama'a suka bayar ba wanda za a raba. Nam Allah ta'ala ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wa ibn sabil da sauran har zuwa ƙarshen aya din. Allah ta'ala ce ita wannan zakka din ga ma'abutanta, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin Allah maɗaukakin sarki a wannan zakka din da kuma ainihin abin da ya shafi humusi, to duk wannan Allah ta'ala ya raba ce ga yadda za a raba su. Amma sai suka ce ita wannan da manzon ya bata, to wai kayan annabawa ba kayan gado ba ne, sai suka ƙwace. To su kuma 'ya'yan nan wannan abin da Allah ta'ala ya sa manzanni suka samu aka ba su na ainihin rabon ganima ko kyauta ko makamancin haka, to shi ne ainihin wato annabawa da manzanni da 'ya'yansu za su ci, ba wancan ba. To sai suka yi ƙoƙarin su ƙwace wannan abin da manzala ya bata, wannan ƙatuwar gonan nan wanda za ta ishe ta ta yi hidimominta, 'ya'yanta su hidimomi, ainihin wato su yi ma al'umma hidima ba tare da ainihin wato ma waɗanda suke ganin cewa in suka taimaka kama gidan annabi to tamkar sun taimaka ma zuriyar annabi, saboda haka ba za a ba, saboda haka sai suka ƙwace. Wato tunanin shine a talauta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ita ce yanzu, ita ce gidan, ita ce gidan. Saboda haka sai suka ƙwace, suka ce wai ai an samo hadisi ba a gadon annabawa, wai annabi ya ce abin da muka bari to ba a gadonsa, annaba ba a gadon abin da suka bari. To amma gashi karara a cikin Alƙur'ani Annabi Dawud alaihi salam ya gaji Annabi Suleiman alaihi salam, alaihi salam. To kaga wannan menene karara ga aya. So daga idan ga aya ga hadisi, to hadisi ba zai tasiri ba, sai fa idan wannan aya din an shafe ta. In an shafe hukuncinta, ko da tana nan a rubuce, to an shafe hukuncinta, to shikenan hadisi sai ya aiki. Ballantana kuma hadisi da aya ba su karo, ba su karo. Saboda in aka samu hadisi wanda ya saba ma ainihin aya, to ana aji wannan hadisin cewa ba hadisin gaskiya ba ne, kirkirarre ne domin abin da ake so a cimma abin da ake so na siyasa ne. To aka yi mata wannan ƙwace din. Kafin nan kuma manzon sun ya zo ya tara al'umma bayan dawowa daga aikin hajji, ya ce musu wannan ya daga hannun Imamu Ali alaihi ce shine khalifa na, shine wasiyina, ku saurare shi ku bi shi. Mutane suka fanɗare, suka ƙibi, suka je suka yi abin da suka ga dama. Wa'annan abubuwa duka alamomi ne na cewa ita Sayyida salamullahi alaiha a gabanta ake keta umarnin Allah, a gabanta ake keta umarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma ya suka iya. To haka abin ya faru. To bayan nan sun je sun ɗauki khalifanci sun ɗora inda suka ɗora ba tare da ainihin bin wasiyar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam ba, suka ɗora wanda suka ɗora. Da yawa daga cikin sahabbai suka ce ba suka ƙi bin wannan, suka ƙi wannan, suka ƙi mubaya'a akan wanda suka ɗora ɗin, saboda sanin abin da manzon sun ya gaya musu ba su yi ba. Amma aka yi amfani da ƙarfi, ƙarfin tuwo, aka firgita mutane, aka tsorata mutane, suka je suka yi mubaya'a. Sauran waɗanda ba su yi mubaya'a ba, a gidan Imamu Ali alayhi salam aka je aka kamo su, aka jawo su, har da shi Imam Ali ɗin aka ce dole ya je mubaya, ita ma ta je ta yi mubaya. A ƙoƙarin yin wannan mubaya ɗin dole sai sun zo sun yi mubaya. Ainihin suka shiga gidanta ba izininta, ba izinin mijinta. Suka je da wuta ma za su ƙona gidan. A kamo su da tsiya su je su yi ma wanda suka ɗora mubaya. Wannan abin ya haifar da ta ƙi zuwa, ta rufe ƙofa, suka banke ƙyauren da tsiya suka shiga. Wai sai ta fito ta yi mubaya ita ma. Saboda mene? Idan aka zo aka kafa mulki ko aka kafa duk abin da aka kafa, sai Imamu Ali alayhi salam bai yi mubaya'a ba, diyar manzon sun ba ta yi mubaya'a ba, me sunan wannan abin?
Ya tashi a addini, ya tashi a addini, domin kowa ya sani in a ilimi ne, in menene, kuma ga manzon ya ce wannan shine khalifa na. To sai aka samu wani khalifa, sai mutane suka ƙi mubaya'a, sai aka tsorata suka je suka yi mubaya'a. Shaidan cewa duk waɗanda suka yi mubaya'an nan sun yi mubaya'an nan bisa me? Bisa tsoro, ba da zuciya ɗaya suka yi ba. So daga wanda zai tabbatar da wannan daidai ne shine mubayar Imamu Ali alayhi salam da mubayar Sayyida. To idan suka je suka yi mubaya, shikenan ta tabbata, ta zama daidai. Amma in ba su suka yi ba, to duk wanda ya dama an tilasta shi ne ko an tsorata shi ko kuma dai irin a awamu ne wanda su ba san ma me ake ciki ba. To daga shi ne suke son lalle Imamu Ali ya fito da ƙarfin tuwo ya je mu baya. Imamu Ali ce ba zai yi ba. Amma da tsiya suka je sai suka goga hannunsa a jikin hannun khalifa, dole wai ya yi mu baya da tsiya. Shi yasa kake gani ai wasu ce sai su ce ai Imamu Ali ai shi ma ya yi mu baya, amma ba san ta ya aka yi ba, ya aka yi mu baya din ba. To bai ma yi mubaya'an ba, amma dai domin a samu propaganda a yada abin da aka yada, sai aka je aka yi wannan abin da aka yi. To ita sai da ita ma ta fito, ita ta ki fitowa. To sai suka ce to da tsiya sai ta fito. Ta zo ta rufe ƙofa kar su shigo da tsiya. Suka ɓalle ƙyauren, sun san tana nan jikin ƙofan, suka danne ƙyauren da tsiya, suka haɗe ta da bango suka danne, har ƙusa ta cake ta a awaza. Suka ita ƙyauren ya karya mata awaza, ita kuma ƙusa ɗin ta shiga cikin jikinta. Tana da juna biyu na Muhsin alayhi salam. To a wannan abin da suka yi ya zama ya zame mata ainihin wato rauni. Suka kunna ma gidan wuta, dole ta fito. To wannan ita ce rashin lafiya, ba ga wancan damuwa da ta taso da shi, da kuma wannan abin da suka ji mata rauni, da kuma ɓarin da ta yi na wannan juna biyu ɗin wanda har manzon ya yi masa suna. Domin tsakanin wafatin manzon Allah sun san da wafatin ita Sayyida kwana 93 ne, wata uku, wata uku da kwana uku. Annabi sallallahu alaihi ya yi wafati a cikin wata uku da kwana uku, a ce wai wasu mabiyan wannan annabin har sun zo sun kunna ma diyarsa da take aure gidan aure, sun kunna ma gidan wuta, wai da tsiya sai ta zo ta yi mu baya. Wannan ko ba a gaya maka ka san su wane ne, ka san su wane ne, ka san matsayinsu dawa, matsayinsu gurin manzon Allah. In ma baka san matsayinsu wurin Allah ta'ala ba, to yanzu ka san matsayinsu wurin manzon Allah wanda da shi ne suka musulunta, da shi ne suke takama ta duniya da ta lahira, da sunan manzon Allah da matsayin manzon Allah suke takama duniya da lahira. Amma gashi yayi wafati kwana 93, sai gashi sun je sun banka ma gidan ta wuta. To wannan abin da ya faru daga nan kuma rashin lafiya ta soma. Mutane su sani idan aka yi bari, bari din kuma na raunata ciki, to an san yadda barin yake. Ko da haka nan aka yi bari to sai an yi jinya. To ballantana wannan bugun cikin aka yi har ta kai ga shi abin da ke cikin ya yi shahada, ya rasu. Ya rasu, an kashe abin da ke cikin da bugun ƙyaure. Ka san dole idan aka yi wannan barin sai an yi jinya. To daga nan rashin lafiya ta kama ita Sayyida salamullahi alaiha. A ɗan tsakanin nan mutane sukan zo su yi mata jaje, sukan zo su gaishe ta. To sai su shugabannin wannan lokacin, su wanda suka ce su ne umara'ul mu'minina ko umara'ul muslimina ko umara'ul jahiliya, amma dai su sun ce su umara'ul mu'minina ne. Su biyu sai suka zo za su gaishe ta. Sai suka nemi izinin girin Imamu Ali alayhi salam su shiga su gaishe ta. Sai ce to bari ya je ya tuntuɓo ta, ya tambaye ta. Ya tambaye ta, ta ce a'a, Imamu Ali ya bata baki, ta ce to shi abin da Imamu Ali salam yake gaya mata dai kamar dai ba za ta iya saba mishi ba, shi ma kuma yana ganin cewa ba zai so kuma ya tilasta ta ba ta yadda da abin da ko ba ta so. Ƙarshe dai sai aka yi musu musama suka shigo. Da suka shigo gaishe ta, tana kwance sai ta juya musu fuska, ta juya musu fuska. Suka yi mata sallama ba ta amsa musu ba. Suka ce mata ya jiki, ba ta ce komai ba. Sai suka zagaya ta inda take fuskanta ne kuma sai ta sake juya fuska ta can wurin, ta ƙi karɓar su. To ƙarshe dai suka tashi suka kama gabansu. To sai kuma ta ci gaba da jinya. Lokacin da tafiya ta ƙarato sai ta kira Imamu Ali alayhi salam, sai ta ce mishi, sai ta ce to ga wasiya, in na cika ka a sanar da wani da wani da wani da wani, amma a sanar da ainihin Miqdad da ainihin su sauran makusanta, a sanar da su, amma ban da su wane da su wane. Sannan in ta rasu ya je mata sutura, kada a sanar da su inda ma aka yi masa sutura, sannan kada a bari su yi mata sallah, kada su yi mata sallah, kada su san inda aka bisne ta, sannan ka a gaya musu, sai dai su ji labari. Ta zanna cikin jinya. Matan sahabbai muhajirun da ansar duk suka zo da yawa, suka zo suka gaishe ta. Wasu suka tsaya nan suka yi jinyanta. Daga cikin masu jinyanta har da sai da Maryam salamullahi alaiha, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, suna daga cikin wanda suka zo suka yi jinyanta. To bayan ta yi wannan wasiya din, ta ce to aka yi mata wanka, aka yi mata shimfiɗa tsakar gida, ta zo ta yi wanka, ta sa likafani, shikenan ta yi shirin koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk da cewa a wannan wata ruwaya ce, wata ruwaya ta ce bayan ta cika ta ayyana wanda za su yi mata wanka, aka yi mata wanka, aka sanya mata likafani. Amma a wata riwaya din ita da kanta ta yi kanta wanka, ta sanya ma kanta tufafi, ta fuskanci alƙibla, ta jira mala'ikan mutuwa ya zo ya kai ta gurin mahaifinta manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. To haka wannan wafatin ya kasance. To bayan wannan wafatin, Imamu Ali alayhi salam ya je mata sutura. To malamai sun yi ta magana, wasu ce a baki ne, wasu ka ce a kaza ne, wasu aka ce, amma tunda dai ba a so a sani, to su khasiye sun sani. Shi yasa ma har yanzu watakila za su ce to ai ba san ina ne makwancinta ba, amma dai an sani, domin kada wa'ancan makiya su je har ma suna cewa to lalle sai sun gano inda aka bisne ta, kuma sai sun tono ta, kuma sai sun mata sallah su ma, domin in tarihi ya tafi ta rasu ba san kabarinta ba, ba san kabarinta ba, ba san wanda suka yi mata sallah ba, bilhassa ma su ma ba san su ma ba su suka yi mata sallah ba, to zai zama aibu gare su, so daga ba za su haka nan ba. To Imamu alaihi salam bayan ya mata ainihin sutura, to ka san shi kabari sai kwana ɗaya, biyu, uku za a iya gane wane ne sabon kabari, wane ne tsohon kabari. So daga Imamu Ali cikin wannan daren ya je mata sutura, ya haƙa kabura wajen 40 iri ɗaya, domin magance wancan mummunan nufi ko ƙuduri, su yi mata sallah, su ma su ga tarihin cewa ai su ma sun mata sallah. Bayan kuma ga wasiyar da ta bari cewa kada a bari waɗannan mutum biyu ɗin su yi mata sallah, ko ma su sani, in ya so daga baya sai sani, amma a wannan rana ɗin ka su sani, ballantana ma su zo a yi mata, su yi mata sallah tare da jama'a. Kuma lama in sun zo su ji ba, tunda su ne umara'ul muslimina, to ainihin su ne ma liman su zo su jagoranci sallah ɗin, kuma nan ma a samu wata rigima ta daban. To a taƙaice dai ba sani ba, Da suka je suka ga waɗannan kaburbura ɗin guda 40, sai suka gaito mutane cewa a zo a tone kabarin sai an gano inda take, a fuddo ta a zo a yi mata sallah. Imamu Ali ya zare takobi ce to duk wanda ya isa ya zo ya tone. To ainihin wato su sun san shi, sun fi kowa saninsa. To daga wannan taro ɗin bai iya yiwuwa ba, ballantana su zo su ce za tono kabarinta. To banda ma wannan, don Allah don annabi, menene ruwan sarki ga wanda kake ƙiyayya da shi, kake ƙiyayya da mijinsa, kake ƙiyayya da ainihin wato mahaifinsa, kake ƙiyayya da shi, menene na cewa sai ka yi masa sallah? Ba an masa sallah, an masa sutura, kuma wanda ya mata sallah ɗin mijinta ne, kuma ya fi ka, kuma kai ma ka sani, kuma duk kowa da kowa an sani. Menene ne wannan in banda neman fitina da tozarci da sauransu? A ina ne za a ce ga wani ya rasu amma a tono gawarsa? Me ya zafi? To daga ita ma wannan wata hanya ce ta nuna cewa ainihin wato ko dai tozarci ko kuma wani wulaƙanci ko kuma dai wani abu daban, wanda kuma sarahatan duk tarihi ya ɗauko wannan. To Imamu Ali ya tsaya cewa ba za a yi wannan ba, kuma ba a yin ba, kuma ta zauna a haka nan. Wannan baiwa Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta ta rayu a wasu 'yan shekaru kaɗan, ƙasa da shekara 25 ta rayu, amma ta bar zuriyar da babu wata mata a duniya da ta bar wannan zuriya ɗin. Allah Ubangiji na nufin samar da jagororin al'umman annabi bayan wafatin annabi mutum 11, dukkaninsu a imma alaihimu salam, to duk ta tsatsansa ne suka fito. Har ma akwai wani wanda ya ce ya ga Imam Hassan alaihi salam ya ce, kai wannan ko baka biyo sifan babanka ba, sai ka biyo sifan annabi. Wala ya faɗi wannan ne da nufin yabo ne, ko ya nufi waɗannan da nufin yabo ne? To ko ma ta menene ya faɗa, to annabi sun ya faɗa, ya riga shi faɗa. Yake cewa
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
Yake cewa kowane mutum ana saninsa ko kuma ana danganta shi da babansa, amma shi ‘ya'yan Imamu Ali alaihi salam ‘ya'yansa ne. Ba ya kore ‘ya'yan Imamu Ali cewa ba shi ya haife su ba, a'a, shi yasa kake gani a ruwayoyi a littattafai ana cewa abna'u rasulillah, ‘ya'yan manzan Allah. To daraja ce da dangantawa, daraja ce da danganta darajarsu. Diyar mutum ko ‘ya'yan diyar mutum, ‘ya'yan wane ne? ‘Ya'yansa ne, ‘ya'yansa ne. To amma za a ce ɗan wane, to amma su sai a ce ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya nufin haka nan, kuma ya yi wannan bayani ɗin tun a cikin Attaura. Ya yi magana cewa Allah Ubangiji zai ba manzan Allah sallallahu jagororin duniya mutum 12. Sannan kuma duk masu tarihin sun taho kan cewa wa'annan a imma alaihi salam guda 11 dukkaninsu min wuldi Fatima ne, daga tsatsan Fatima ne, daga tsatsan Fatima ne, kuma dukkanin tsatsan zai dangane zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzan ya ce wa'annan a'imma alaihi salam to dukkansu za su zama tsatsan sayyida ne, za su zama tsatsan sayyida ne ɗaya bayan ɗaya. Kuma ya ambace su daga Imam Hassan alaihi salam har ya zuwa Imam Mahdi alaihi salam, duk sai da ya ambata kowa da kowa, kowa da sunansa da babansa. Ya ce kuma waɗanda suke son tsira to su kama su, waɗanda suke so su gama lafiya, su gama addininsu lafiya, to su riƙe su. Kuma su tamkar jirgin Annabi Nuhu ne alaihi salam, wanda ya kama su ya tsira, wanda ya sake su ya halaka.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
To kuma a yau wannan hadisin manzon sun ya tabbata ga duk masu tunani, tunani na addini da ma tunani na siyasa.
Ya tabbatar musu da haka nan. Yanzu idan ka kalli waɗanda ake kallon su a turba ta addini da tsayuwa bisa addini, suwa za ka ce? Hatta su ma maƙiya sukan ce Shi'a. Shi'a kuma su wane ne? Magoya bayan Imamu Ali, magoya bayan gidan manzan Allah. Waɗanda kuma ba su bi su ba, sai gashi ga su can, ka same su gurin waɗanda babu ruwansu da addini, ga su nan gurin fasikai, ga su nan gurin lalatattu, ga su nan gurin kowa. Amma su kuma Shi'a sun zama dunkulallu, duk duniya Shi'a Shi'a ɗaya ce. In banda wannan zamanin da Amerika da sauran Yahudawan duniya suke so ainihin wato su ɓata ita Shi'a ɗin, sai suka samar da ainihin wato nasu salon na Shi'a a ƙasashen duniya daban-daban. Waɗansu ma ga sunan ga yadda suke, sai ka ɗauka to musulmi ne ko ba musulmi ne ba, oho, amma dai sunansu Shi'a. Suka samar da tashoshi da ake yada al'amarin Shi'a, kamar irin wannan majalis ɗin nan da sanya baƙaƙen kaya da kaza da kaza, duk za ka gani a ce maka 'yan Shi'a ne. Amma in ka kalli abin da suke yi da ma wasu abin da suke ambatawa, sai ka sa alamar tambaya. To ala ayi halin dai, shi wanda manzon sai yake nufi, to su ne 'yan Shi'a na gaskiya waɗanda suke riƙe da Ahlul Baiti alaihi salam da gaskiya, kuma suna muwalati da mubaya'a da biyayya da aiki da komai. To su ne waɗannan wanda manzon sai yake nufi. Amma ƙirƙirarru domin rusa gidan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam da abin da ya bari, to su wannan sai dai suna, sai dai suna. Kuma akwai su cikin maza, akwai su cikin mata, kuma akwai su kusan ka iya cewa ko ina a duniya suna nan. Amfaninsu shine a ruɗa al'umma, a ruɗa al'umma ya zama in ma kace shi ne su ce to ai ga suna ma kaza, suna kaza. To muhimmi kai dai menene naka? Allah uban manzon sai ya riga ya gaya maka wa'annan a'immatul huda, to ka riga ka san su. To kai ƙoƙari kai imtisali da imtisaki da su, da kuma waɗanda kake suke koyar da kai bisa ga abin da yawa a'a shida. To da masu karantar da kai su don ka san su, don in ka tafi kai kaɗai to lalle kam ka iya kama duk wata tashar da ka samu. So da ka a taƙaice shine muna alhamdulillah Allah Ubangiji ya azarta mu wannan nahiya ɗin, ba ma nahiyar Najeriya ba, nahiyar Afirka baki ɗaya. Nahiyar Afirka baki ɗaya Allah ta'ala azarta mu da su malam, wanda ma ainihin wato ma yanzu malam ba ma na Afirka ba ne, na duniya ne, domin yanzu shine ke tashi. An yi bincike cewa babu wani wanda aka yi mishi abin da aka yi ma Imamu Zakzaky hafizahullah, kuma imami ne, kuma shi ne mafitar ko mafitar wannan al'umma ɗin. Kowane ɓangare kake na wannan al'umma ɗin, to malam Zakzaky shi ne mafitarka, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Siyasa ka riƙe,
Muhammad. Muhammad.
Siyasa ka riƙe na shugabanci, ko malanta ta addini, ko rayuwar duniya, ko kai mai kuɗi ne, ko kai basarake ne, ko kai ɗan siyasa ne, ko ma wane ne kake, babba kake ko ƙarami, matashi kake ko ya kake, malam ne mafitarka a wannan nahiya a yau ɗin nan, to malam ne mafitarka. To daga muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana wannan baiwa da wannan arziki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azarta mu da biyayya, ya azarta mu da aikatawa. Biyayya da aiki, ba biyayya kaɗai bata wadatar ba, aiki kaɗai bai wadatar ba, sai ka haɗa min da biyayya da aiki, aiki kuma mai kyau. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, shi da ake nema a gare mu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su malam lafiya, ya ba su kariya, yanda ya kai su lafiya ya dawo mana da su lafiya. Da su umma Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Kuma ita umma hamma ta fara takawa, muna fatan wannan ɗin ya zama lafiya dai ta ɗore haka nan. Shi ma malam a dace, Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ƙara masa lafiya, ya dawo mana da su lafiya. To kafin a yi addu'a, akwai mu'assasa tana sanar da 'yan uwa, ba ma sanarwa, tunatarwa, cewa yin saura wata 2 Wannan shekara ta ƙare. Saboda haka wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, cewa don Allah ‘yan uwa mazanmu da matanmu, malam ya ɗora ma tun kafin waƙiya naira 100 a wata a shekara 1,200 domin tallafa ma 'ya'yan shahidai. 'Ya'yan shahidai, duk wani abin da kake ji manta da shi, duk wani ruɗun da kake ji manta da shi, ko a gabanka ake ba shi ya dame ka ba, me ya dame ka sauke nauyin da jagora ya ɗora maka? Duk abin da kake ji ko kake gani bai zama hujja a kanka ba ka ƙi sauke haƙƙin da ke kanka ba na jagora. In ka ce akwai matsaloli, jagoranka ya san akwai matsaloli. In akwai talauci, jagoranka ya san akwai, amma bai dakatar da shi ba. Ko bilhassali ma ya kamata ma a ce an ƙara, amma dai har yanzu ba wanda ya isa ya ƙara sai shi jagoran shi, ko bai ce ya ƙara ba, ko bai ce ya rage, bai ce kuma yana tausayin 'yan uwa a bari. To in an bari, wane ne zai jibinci al'amarin su nan 'ya'yan shahidai? Su su yi shahada a madadinmu, ko Allah ta'ala ɗauka ya ɗauke su ya bar mana riƙon 'ya'yansu, su kuwa sai mu ce matsaloli sun hana mu sauke haƙoƙinsu. To ɗan uwa ka sani ba rashi ba ne, kakka kawo mini rashi ne. Duk gumo dai aƙalla a rana kakan ci sau ɗaya ko? To idan kai da kake da ‘ya'ya da kake da rai da ƙarfi za ka ci sau ɗaya, to shi wancan maran shi kuma sau nawa ya kamata ya ci? Kana nufin shi ba zai ci ba kenan. Idan kai ka ce talauci ya hana ka ka taimaka mishi, to shi yaya zai shi kuma? Idan akwai ‘ya'yansa manya, to su ƙananan fa? Su matan ya kake so su yi, su je su yi leburanci ko su yi mene? Saboda daga ɗan uwa ya sani gaskiyar magana, ni dai a nawa tunanin ɗan uwa bai da wata hujja da zai ce ba zai taimaka ba saboda ana Buhariya ko ana Tinubu. Duk wannan ba hujja ba ne. Kai dai idan za ka yi ma 'ya'yan marayu rowa, ka yi rowa, ko kuma za ka yi ma malam biyayya ta baki ba ta aiki ba, to shikenan ka tsaya ka yi ma malam biyayya ta baki, amma ban da aiki. Labbaikan ka ta tsaya a baki ba, amma ba labbaikan naira ba, labbaikan baki. Ka amsa kiransa da baki amma ba da aiki ba. Muna kiran 'yan uwa don Allah don Annabi su amsa ma malam baki ɗaya amsawa, baki ɗaya amsawa na ayi a gaba da kuma ayi na baki. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya agaza mana, ya kawo maka, ya kuma kawo ma 'ya'yan shahidai tallafi daga gare shi na musamman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Salawatu ala Muhammadin
wa ali Muhammad. To, insha Allah azim. To mu sani 'yan uwa, ita addu'a maganin ko menene ma tana yi, har da wannan talaucin da muke fama da shi. Me zai hana ba za mu yi tawassuli da addu'o'in da muke yi ba, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki? Ko ku ƙarfinmu ne zai kawo mana ɗauki?
Ana kiran sallah.
Ok. Ana ji ko? Ita wannan addu'a ɗin tana da gayar muhimmanci, tana da gayar muhimmanci. Halƙoƙi su dage. Wanda za a yi ranar Laraba a zo a yi. Kuma hasatan kowane ɗan uwa lalle lalle ne ya dogara da wannan addu'a ɗin. Wa'annan azzaluman nan, kada mu ga cewa an yi shiru, ba shiru ba ne. Ko da ma da kuka ji 'yan Gaza an ce to a tsagaita wuta na kwana 4, ai wai ba don wani abu, domin su samu su zare sojojinsu da suka shiga haɗari. Shi ne dalili. Dan da suka iya zare su, suka iya fita, yaya za mu yarda da wannan? Makircin Bayahude ne. So su ma wayannan Yahudawan ƙasar nan, kada ka ga wai sun yi shiru, ba shiru suka yi ba. A tafiyan gwagwarmayar nan an lura tsawon lokaci duk bayan shekara 10 sai sun haifar da waƙiya. Duk bayan shekara 10 sai sun haifar da waƙiya. To kada ka ɗauka shi kenan. Muna fatan 'yan uwa za a daddage a addu'o'i a ɗaiɗaikunmu a kuma jama'i. Muna fatan 'yan uwa za su taimaka. Shi Malam Ibrahim da mahaifiyar shi Malam Sani Gwarjo da ma sauran mamatanmu da sauran shahidanmu da sauran kowa da kowa, Allah ta'ala ka ji kansu da rahama. Allah ta'ala ka ba mu guzurin iske su. Allah ta'ala ka ƙara mana ƙwarin gwiwa da tsayuwa da abin da ainihin wato ita harka take nema a kanmu. Allah ta'ala ka tausaya ma kowa. Allah ta'ala ka ƙara ma malam lafiya, ka sakanta masa da alkhairi, ka ƙara ma malama lafiya. Allah ta'ala ka sa an kama an tsaya kenan. Shekara 8, Shekara 7 malama bata tsaya ba. Shekara 7 bata tsaya ba. Wataƙila sai wannan karo ɗin. Muna fata Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Allah ta'ala ya ba sauran waɗanda azzalumai suka raunata da ma waɗanda suke haka nan dai aka samu hatsari ko rashin lafiya, Allah ta'ala ka ba mu lafiya baki ɗaya. Mamatan nan in muka zo addu'a muna so a karanta Fatiha baki ɗaya. Allah ta'ala karɓa mana addu'o'inmu, ya biya mana buƙatocinmu, ya rahimci waɗanda suke mamatanmu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da 'ya'yanmu da sauran kowa da kowa duk dai. Allah ta'ala ka ji kanmu da tausayinka, ka yi mana rahama da rahamanka ya Allah, da tausayinka ya Allah ta'ala, da rahamanka da tausayinka ya Allah. Allah ta'ala mun tuba daga laifuffukanmu da kurakuranmu na da gangan da wanda muka yi bisa kuskure da wanda muka yi da gangan da wanda muka yi bisa ainihin ganganci. Allah ta'ala duk dai, Allah ta'ala muna roƙon kariya da yafiya daga gare ka. Inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.